وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Ƙa'idar hankaki, wani hankakan baya neman matar wani hankakan. To shi wannan sai ije ya samu wani hankakan ya kashe, ya kuma nemi matan. Dawo da mu baya karatun rana ita yau da Annabi alaihi salam ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi, wanda ya mutu ya bar dukiya ta ahalinsa, wanda ya mutu ya bar bashi ko kuma ƙananan yara, fa ilayya wa alayya, zai komo gurina a wuyana. To malamai sun yi magana, me yasa Annabi alaihi salam ya faɗi wannan? Waɗansu suka ce minhu takarruman, girma ne da karamci na Annabi sai ya ɗora kansa wannan. Waɗansu suka ce shi musannif shaya wajibun akan Annabi sai wajibi ne sai ya haka, ba takarrum, wajibi ne. Sai dai abin lura, wannan wajibin hususiyarsa ce ko ya shafi duk wanda zai shugabanci musulmi? To anan saɓanin malamai yake. Wani suka ce hususiyar Annabi ce alaihi salam, wani suka ce a duk wani shugaba da zai shugabanci mutane, idan mutane suka mutu suka bar bashi, to yana wuyansa, amma da sharaɗi in babu abin da al'umma ta fi buƙata fiye da wannan. In akwai bukatun jama'a suka wuce, to ba zai ba, amma in babu wannan, to shi zai ɗau nauyin wa'annan. Shine abin da ban faɗa ba ran nan, ya ƙarin bayani a kansa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. To ai sauran hadisi ɗaya ai, ko za a haƙuri a ƙarasa shi da shi kenan. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: laysa min nafsin qutila zulman illa kana ala ibn adam al-awwali kiflun min damiha, li'annahu kana awwala man sanna al-qatala. Muttafaqun alayh. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu, karon hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hakika Annabi mai tsira da macin Allah ya ce: laisa min nafsin tuqtalu zulman, babu wani rai da za a kashe da zalunci, illa kana ala ibn adam al-awwali kiflun min damiha, face sai ya zama akan dan Adamu na farko, shine Qabilu, kiflun minha, wani rabo daga ciki. Abinda aka wanda aka rubuta wanda ya kisan kan, shi ma Qabilu sai an rubuta masa. Da annahu kana awwala man sanal qatala, shine wanda ya fara sanata kisan kai. Ba a taba sanin kisan kai ba, lokacin mutuwar ma ba a santa ba. Da ya zo hasada kuma ta sa shi ana aure, ita na Hawa ya'ya biyu take haihuwa, mace da namiji, mace da namiji. A sunnar da shari'ar Annabi Adamu alaihi salam, to in ya tashi za a yi aure, sai a ɗauko abokiyar tagwaitakar wannan, sai a ta da wancan, sai a ɗauko na wancan, sai a da wannan. Ba wanda zai aure abokiyar tagwaitakarsa sai ta sakonsa. To sai aka zo wajen shi Ƙabilu da Habilu, sai zamana abokiyar tagwaitakar Ƙabilu ita za a ba wa Habilu, ta Habilu za a ba wa Ƙabilu. Sai shi Ƙabilu ice tasa ta fi kyau, saboda haka shi za a aurawa. Shi kuma Adamu alaihi sai ai shari'a ce, tunda abin ya zama haka, to kowa ya je ya gabatar da ibada wadda Allah ya karɓa, shikenan. Shi Habilu sai je samo rago kyakkyawa, turƙeƙƙen rago garmajeje, sai ya ce gashi. Shi kuma sai je samo alkama, ya samo alkaman nan, sai ya samo duk wata wani shebe cikinta mafiya duk ba ma ido, sai ya shimo ta, sai ya kawo. Da aka ajiye, to wuta ce za ta zo ta ɗauke.
Wuta tana zuwa sai ta ɗauke rago. Shi kuma sai ce to la'aqatulannak, sai na kashe ka. Sai ce da shi inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Aiki in dai kaga Allah ya karɓa daga masu tsoron Allah, Allah yake karɓa ba daga wani ba. So da tun daga ya karɓi nawa, na fi ka tsoron Allah. Wannan abin da ya kamata kula kenan. Sai ce man ka ɗaga nan ka zaka kashe ni, ba zan taɓa ka ba. Ina fatan za ka ɗauki zunubi na da naka, ka zama daga cikin 'yan wuta masu asara duniya da lahira. Sai ƙiji, shaiɗan ya zuga shi, shine ko ya samu ya kashe shi. Da ya kashe shi kuma sai rasa yadda zai da shi, bai san mutuwa ba. Aka buga, aka buga, aka buga, aka buga, ina. To sai Allah ya fa asallahu guraba. Sai Allah ya turo wani hankaka fafafa da ɗan uwansa kashe shi. Sai ya haƙa rami sai ya saka shi rufe. Sai ce na kai cona, na gaza in zama kamar wannan hankaka in binne ɗan uwana, to sai ya binne shi. To shine wannan abin da duk wanda aka kashe a duniya, ko ta hanyar yaƙi ko ta hanyar ta'addanci, kowaye sai an rubuta masa zunubi, an ƙara ninka masa har tashin alƙiyama. Yasa ake gudun mutum ya aikata wani abu na sharri ya zama daga shi a kansa za a fara tashi. Allah ya sauke. To sai abin tambaya, shi wancan hankaka da aka kashe shi ya aka yi bai ji ba bai gani ba za a kashe shi don a koyawa wannan ibin ne? Allah baya zalunci. Za aka yi a kashe shi. To malamai suka ce ta'adda yi, tunda a shari'arsu su ma suna da abu wanda yake son ya ga yadda rayuwar dabbobi da tsuntsaye take, ya karanta ilimin entomology wanda Ubangiji ya faɗe shi a suratul Namli: hatta idza ataw ala wadin namli qala namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu la yash'urun. To a irin wannan ne. To a ƙa'idar hankaki, wani hankakan baya neman matar wani hankakan. To shi wannan sai ije ya samu wani hankakan ya kashe, ya kuma nemi matarsa. Sai aka sa hankakin suka zo, ɗaya daga ciki aka yanke masa hukuncin kisa, sai aka turo shi nan a fili ya kashe shi, aka ga kamar kisa, amma kisasi aka yi masa. Ubangiji baya zalunci. Shine abin da ya faru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.